Ila al-islam wa kana aishuhu kafafa wa qana'a bihi. Jama'a, in ji Annabi na cewa duk mutumin da ya samu musulunci ya gode wa Allah. Wallahi mu yi ma Allah godiya, mu musulmai ne, kuma mu yi alfahari da musulunci. Wata irin alkhairin da Allah ya zo mana da shi na addini musulunci ya ishe mu komai. Hajiya, kowane irin wahala kike da shi a duniya, idan kika tuna ke musulma ne, ya kamata ki gode wa Allah. Shekaran jiya nake ganin waɗansu abubuwa a cikin labarai. Wannan abin ya ƙara bari na ƙara cewa alhamdulillahi da addinin musulunci. Idan mutum ya mutu a cikin wa'annan ba musulmai ba ne, idan an ka zo da shi makabarta, shi wanda ya mutu, ga jama'a na tsaye kuma kowa da bulala, sha aje gawan bakin rami, duk jama'an da suka zo ya kamata kowa ya mai bulala, a yi magawa bulala. Rannan ka haɗu da ni ka zage ni, rannan ka gamu da ni ka halare ni, rannan ka yi mini kaza, ka yi mini kaza. Haka za a yi magawa bulala, bulala sosai. In aka ƙari sannan a sa shi rami. Ya sha bulalar duniya, kuma bulalar lahira na jiransa. To ashe kenan idan mutum kaga Allah ya taimake ka da addinin musulunci, ya kamata ka gode wa Allah. Allah ka kase mu cikin addinin musulunci. Wani bawan Allah ne ke tafiya cikin daji, sai ya ji wani bawan Allah na addu'a. Shi wannan da ke tafiya cikin daji sai ya ji wani na addu'a. Wannan da ke addu'a, me yake faɗa a cikin addu'ansa? Yana cewa alhamdulillahi alladhi faddalani ala kathiri min ibadihi walhamdulillah. Alhamdulillah, na gode wa Allah wannan da ya fifita ni bisa kan mafi yawancin bayinsa. Sai kuma ya ƙara da alhamdulillah, Allah na gode. Ya kuma ƙara cewa wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ya kuma ƙara da tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammadu. Jama'a, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, na tabbatar wannan addu'a ne ko? Babban addu'a. Alhamdulillahi alladhi faddalani ala kathiri min ibadi. Ina ma Allah godiya da ya fifita ni bisa kan mafi yawancinsa bayinsa. Walhamdulillah, Allah na ƙara gode ma. Kuma Allah kai wa tsira da aminci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan da ke tafiya sai yayi ƙoƙari yana so ya ga waye yake wannan addu'a. Abin ba ma shi zo ya tarar da wanda ke addu'an nan makaho ne, kuma gurgu ne, hannunsa kuma ya shanye, ba ido ba hannu ba kafa, amma yana cewa alhamdulillah, na gode wa Allah da ya fifita ni, ga ka baka gani, ga ka ba hannu kuma ba ƙawahu, amma ya ce ya gode wa Allah da ya fifita shi bisa kan mafi yawancin bayi. Shi wannan bawan Allah sai ya tambaye shi, kai ke ma Allah godiya? Sai ya ce eh. To me Allah ya maka? Ga ka makaho ba hannu ba kafa, me Allah ya maka? Sai ce bawan Allah, ina wa Allah godiya, ni musulmi ne, ni ba kafiri ba ne. Ina fata muna fahimta. Walau asha alfata mutaqalliban fil faqr, da a ce samari ko matashiya ka rayu cikin talauci da wahala, ka rayu cikin matsalolin duniya, duk wani irin fitina na duniya ka fuskanta, amma shi ma mala ya ce kafahu bi fadlillahi bil islam, wai fadalan Allah da ya maka na musulunci wannan ma ya ishe ka. Allah ka kashe mu cikin addinin musulunci mu. Sai sa ki wadatu da abin da Allah ya baka, ka wadata. Matsalolin da muke fuskanta a duniya yau, ba mu wadatuwa da abin da Allah ya ba mu. Hajiya wance na da kaza, ni ma ya kamata ina da shi. Hajiya wance ta hau mota kaza, ya kamata ni ma hau mota. Ɗakin ta kaza ne, ni ma ya kamata ɗaki na a ce ina da shi. A'a, rayuwar duniya Allah bai yi mu duka mu zama iri ɗaya ba. Ya yi waɗansu da arziki, ya waɗansu kuma ga sunan dai su yi ta dabara. Haka Allah ya yi tsarin duniya.
Sai sa kowane ɗaya daga cikinmu ya wadatu da abin da Allah ya bashi. Hajiya, ki yi imani, abin da Allah ce da ki samu, ba wanda zai hana. Abin da kuma Allah ya hana ki, ba mai baki. Kenan wanda Allah ya baka, ka riƙa da hannu biyu, ka gode wa Allah. Sai sa malai ce mana hiyal qana'atu fa hafazuha takun malik. Alqana'a, Allah, iyaye mata, mu yi haƙuri, mu zamo mai kana'a, muna da wadatar zuci da abin da Allah ya bamu. Wallahi in kika yi haka, wallahi da ki zamo sarauniya a cikin garin Arlit. Hiyal qana'a fa hafazuha takun malik. Wadatar zuci in kika riƙe, wallahi ke sarauniya ne. Duk inda kika bi a cikin garin Arlit, za a girmama ki, a mutunta ki. Allah ka sa mu samu wadatar zuci. Ku bar kallon abin da waɗansu suka mallaka, wallahi ku daina kallo. Wanda Allah ya baki, riƙa da hannu biyu, ki gode wa Allah, sai Allah ya sa albarka cikin wannan kaɗan da Allah ya baki. Bari ganin waɗansu inda a zo gidan buki a sa gwalagwalai na zinariya, a kawo shadda mai tsada a sa, ke kuma baki da shi. Wannan hijabin da kike ciki, ki wanke, ki gyara, ki sa abinki, ki zo gidan aure, na tabbatar ba mai koranki. To wannan shi ake ce ma alkana'a. Mu zama muna kannu'a da abin da Allah ya bamu a cikin rayuwa, wallahi da mu zama mutane masu daraja. Kada mu manta da hadisin da wani bawan Allah ya zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Ya Rasulullah, dullani ala amalin idza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani nas." Ma'aikin Allah, na zo ne ka nuna mini aikin da in nayi Allah ya so ni, mutane kuma su so ni. Kuma na yi imani duk jama'an da muke zaune a wannan makarantar muna so haka. Ko ba mu son Allah ya so mu? Muna son Allah ya so mu. Domin in Allah ya so ka, shi kenan, da kai da duniya ka gama da duniya. To shi wannan bawan Allah ya zo ne manzon Allah ya nuna mai abin da in yayi Allah ya so shi kuma mutane su so shi, shi gaba duka yake so. Sai manzon Allah ya ce: "Kana son Allah ya so ka?" Sai ce: "Kwarai." Sai ce mai: "Izhad fi dunya yuhibbuka Allah." Ka guji duniya, Allah zai so ka. In an ce a guji duniya, ba na ce ka guji duniya ba, a'a, ka kiyaye duk wani kyalkyalin banza na duniya da zai ja ka ga, zai kai ka ga halaka, ka guje shi, wallahi Allah zai so ka. Na biyu, ba kana son mutane su so ka ba? Ce na'am. Sai ce: "Wazhad fi ma inda nas yuhibbuka nas." Ka guji abin da ke hannun mutane, mutane kuma za su so ka. Ka guji abin da mutane suka mallaka, naka da Allah ya baka, ka wadatu da wannan. Shi yasa malai ya ce mana hiyal qana'a fa hafazuha takun malik. Law lam takun laki illa rahatul badan. Hajiya, koda baki da komai, lafiyan jiki da Allah ya baki, Allah ya baki komai. Ko Allah bai baki komai ba, lafiyan jiki. In kika ga ana cewa hajiya bari, tana ban bari. Hajiya don Allah, ta ce wallahi ban bari. Ba ta sani ba ne a garin Arlit, ni sai na gwada mata. Wallahi talla hajiya kina da lafiya ne. Lafiya yasa kike daɗin baki a garin nan, lafiya ne. Yanzu in muka tashi karatun da muka je gidan likita, daki iske mata ga su kwance ba su da lafiya, suna neman ma su sha ruwa ko da cokali ɗaya ne ba su iya sha. To ke ga kinan makaranta, kin zo kin zauna, har ma kin ɗiga salula kina ɗauka. To inda Allah ya riƙe hannun yanzu ba shi kenan ba? Allah sa mu cika da imani. Sai sa law lam takul laki illa rahatul badan, ko da baki da komai, lafiyan jiki da Allah ya baki, wallahi mu gode wa Allah. Lafiya, kai jama'a, mu gode wa Allah da lafiya da ya bamu. Jama'a, mu zauna mu yi tunanin waɗanda suka zauna nan garin Arlit, suka mallaki gidaje, suka mallaki arziki, suka mallaki daula. Ranan da za su tafi lahira, da me suka tafi? Da auduga da farin zani. Kenan dukkan abin da suka mallaka sun bar shi. Sai sa jama'a mu zama masu kana'a. Amma yanzu duk jama'an da muke zaune nan, Allah raba mu da talauci.
Kenan mutanen Arlit kuna son talauci. To Allah ka ba mu arziki. Aha. Kaga kowa na son arziki, to kuma mu yi addu'a Allah ya raba mu da talauci. To amma yanzu nan talauci kuma wani abu ne da Allah ke jarabtan bawa don ya ga imaninka da shi. Kaga Allah ya ɗauki mutanen duniya ya jarabce mu, sai ya yi masu arziki kuma ya yi talaka. Dalilin da ya sa Allah ya mai arziki ya yi talaka, domin talaka ya zo wurin mai arzikin, mai arziki ya gane wannan talaka ne ya taimaka mai. Sa'an nan kai kuma talaka, Allah ya yi ka talaka don ka ga cewa wannan mai arziki ne, kaka kai mai ka kaskatar da kanka, ka bi umarnin Allah, ka bi dokokin Allah, yadda Allah ya bashi Allah na iya baka. Sai sa kaga Allah ya yi talaka yana jarabtar mu. Allah na jarabtar masu arziki kanmu, Allah na jarabtar talaka kuma kan masu arziki. Sai sa amma duk jama'an da muke zaune a nan ba wanda ke son talauci. Sai sa mala ya ce wai annafsu tajza'u an takuna faqiratan, wai kowa na kuka kai zamo talaka. Haka ne? To amma shi mala ya ce wal faqru khairun min gina yutghiha. Amma talauci yafi a baka arzikin da zai hallaka ka. Ai akwai wani arzikin an baka sai ya hallaka ka, ko? Ga arziki amma ka kasa yin aikin Allah da shi. Ga arziki ka kasa taimakon addini. Ga arziki ka kasa taimakon bayin Allah. Kaga wannan arziki ne da Allah zai hallaka ka da wannan arziki gobe kiyama. Amma a baka arzikin da zaka taimaka ma addini, Allah ya baka arziki kuma ya taimake ka. Sai sa an ka ce wal faqru khairun min gina yutghiha, amma wa gina nufus hiya al kafaf. Gina nufus hiya al kafaf. Wadatan zuci shine ka wadatu da abin da Allah ya baka. Wallahi hajiya, ku yadda da abin da Allah ya baku. Wallahi ba wanda zai ƙwace abin da Allah ya ce da ki samu. Ba wanda zai baki abin da Allah bai baki ba. Kuma ba wanda ya isa ya azurta ka a duniya shi Allah. Muna fahimtar wannan, mu yi imani da Allah akan haka. Duk wanda kaga yayi arziki, Allah ne ya ga dama ya arzuta shi da wannan arzikin, don Allah ya san zai iya riƙewa ne, don amana ne. Allah ya ba da wannan arziki don Allah ya sa ka aiki ne. Idan kaga Allah ya baka arziki, ya baka ne don zai sa ka aiki, kai aiki. To in kai wannan aiki, sai ka zo gobe kiyama kuma ka samu sakayya a wurin Allah. Allah muna roƙonka ka sa muna cikin bayi masu bin dokokin Allah, suna bin umarnin Allah.